Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ƙara da wannan.
Kai, ya zan yi na dobula ka lissafa mu gani. Wannan na Eh?
Sannan ku samari. Da Allah, ina ne gidan Alhaji Dauda mai karafa?
Ok, idan kai nan.
Ya malam, ni zan gaya masa. Dan da zuwa ai na gane ka, malam.
Ok, to sannan.
Na gane ka, gidan Dauda mai karafa ba shi da wani nisa.
Ok.
Yanzu idan ka miƙe nan hanya, kana zuwa kana tafiya 125 meters. Zaka juya 180 degrees, sai ka calculating bearing. Kana calculating bearing, za ga wa'in layuka guda.
Gidan Alhaji Dauda mai ƙara.
Shi nake ma bayani yanzu. Kana ganin wa'annan layukan guda biyu, za a gan su biyu suna parallel da juna, sai ka amfani da simultaneous equation. Za a gano ƙarshen ansar su, za a ga wani layi kuma perpendicular to wannan layukan gaba ɗaya. Kana zuwa ƙarshen wannan layi wanda ke perpendicular, za ka yi calculating area. Kana calculating area, za ka ga wa'insu gidaje guda biyu a areas. Ɗaya yana da tsawon ina ko mita a 125 ne, ɗaya kuma 135. Za ka yi calculating width na gurin. Kana zuwa za ka ga ina ga gidan.
Excuse me.
Malam, bari in ban baka littafin nan da biro. Ɗan riƙe, ɗan riƙe, riƙe gani. Kana ji, a lokacin idan ka amfani da wannan equation din, sai a gurin za ka yi amfani da a breadth times height. Kana zuwa in ka fara wannan lissafin, za ka gano cewa ansar ka kusa samun ta iris wurin 0.5 wani abu za ka samu. Shi kuma gidan nashi yana
Kai! Daga tambayar ka gidan Mahi Dauda mai karafe, menene hikimar ka ta yi min wannan bani wahala?
Haba malam, mu da kake ba mu wuya aji fa. Kai ma lokacin da muna aji 2 plus 2 simply ka ce mana huɗu, sai ka zo ka rinka sa mana wani 2x 2y 2, ka sa mai ta shan wahala mu cika da tattafai.
Dan gidan ku wannan ba ilimi bane?
Ilimi ne wannan ma ai ilimi ne. Ka lissafa mana, za a gano gidan da kake nema ai.
Cin banza.